Kuma yanzu ni Daura ma zan ƙara saurara wani makaratunsa. Wannan baya cikin malamai fa, dan siyasa ne. Tare muka zauna, dan siyasa ne. Dan haka duk malamin da ya shigo cikin siyasa zan malamin da tambayoyi ma fa da Daura yake fa ba malami bane. Bari mu ga muku. Ba fa tambayan nan da yake ansa a gidan rediyo fa ba wai jama'a bace take aiko takardar, shi yake tambayar sa, shi yake ba kansa amsa. Wallahi shi yake zauna a rubuta sai to A'a, ai sai ke tsaya, ai kwana zauna da shi sana mutu.
Ni kana saka ni suka ce.
Shi zai zauna ya ce wata mata daga wannan ta ce miji na To ai shi zai rubuto takardun sai ba mai karantowar daga gida, tambayar da ya san ya santa.
Akwai mai karantowa fa. Kun taɓa zama da shi a studio ne?
Sai a studio na zo ba an gaya miki daga gida zai rubuto abinsa da daddare, wani yana tambaya wani waye ni ne malami ne kaza, sai tambayar da ya sani sai kuma ya ba kansa ansa. In ya rubuta daman tambayar da ya sa amsar ta, sai ya rubuto takarda kamar 50, saboda duk gari ya ɗauka cewa kowace tambaya da ya abin. To daman shine ba wani wanda ya rubuta.
Kura ta ci ta manta, ai uwa ba za ta manta ba. Ai a kaso 100, kaso 80 na 'yan Gandujiya ba fa suna kare Lawan Triumph bane ba a mazaunin shi na ɗan Izala. A'a, suna kare shi ne a mazaunin shi na kusan mai magana da yawun jam'iyyar APC kuma DG campaign na Gawuna Garo. A ƙarƙashin Abdullahi Umar Ganduje babu cin mutuncin da Ali bai wa Daura ba. Ba malami bane ba shi, shi yake rubuta tambayoyinsa, ba rashin mutunci da kalaman magana wanda ba su faɗa masa ba. To shi kanshi mai gaya mai aikin Gandujan sai da ya hau mambari ya ce Hizba ba ta maciya amana ba ne, ba ta 'yanci da addini ba. Babu kalar rashin mutuncin magana da bai faɗa Daurawa ba. Kawai saboda Daurawa ya magana guda biyu. Ya magana akan zaɓen 2019, ya ce wanda ya ci a ɗau zaɓen shi a bashi. Bai fa kama sunan Abba ba. Aka zo kadiyar sarkin Kano, ya ce idan za ka cire shi ka cire shi, amma ba sai ka wulaƙanta institution ɗin ba. Wannan maganganun ya sa Sa'ada Baba suka shiga rediyo, babu irin surfa kalaman rashin mutuncin da basu ba. Duk jihar Kano ai da aka rasa wanda zai kaci Daura a hannun Alibaba. To yanzu waɗannan, to wani addini kuke karewa? Dan Allah ni Aminu, waɗanda suke kare Malam Lawan akan wannan kadiyar, dan Allah na sa muku zama, ku zo mu zauna da ku, zan ba da naira mai dukan naira miliyan 1, ku zaɓi duk gidan rediyon da kuka ga dama. Yan Gandujen da suke fitowa suke kare waɗannan, su gaya maka menene buniyar Islami alakamsin, su faɗa maka farallan awala da sunanta da mustabansa in sun iya faɗa. Da haka ba fa addini kuke karewa ba. Kar wani wai dan Izala tunanin cewa in yan Ganduja suna mai kara. Malam Lawan ma'aikacin su ne, yaron su ne. Dr. Abdullahi Umar Ganduje dan jin daɗin abin da Lawan Triumph yake yi, har masallaci ya gina mai zai ɗauka ya bashi da makaranta. Ni wato ina gode wa Allah, ina gode wa Injiniya Baka Yusuf, babu wani ɗan shegiya da isa zo ya ƙara karanta irin waɗannan rababban hadisan a jihar Kano. Isa idan Balalau da ya ce ai dukkaninsu a haka suke, to idan ya isa ya maimaita, idan shi ya isa, shi Umar Jallemin shi cikinsu babu wanda ya isa maimaita wannan kalaman. To muna gode wa Allah, Kano ta koma hannun mutane na gari. Kakaf cabinet ɗin gwamna babu wanda ya iya zuwa yake gaya wani malamin addini magana akan abin da ya shafi akan harkar wata magana wacce ba ta taɓe su ba. Domin su 'yan Kwankwasiya sun cika dam da tarbiyya. Shi yasa na faɗa, ko yaro ka gani akan bola da jar hula yana yin jari bola, zan iya rantsewa da girman Allah da Izala da Gandujiya zai wuya a samu wanda ya fi shi tarbiyya. Domin they mind their business, sai ka taɓa sana za su taɓa ka. Kuma haka ya kamata. Laraba suka ce iza na kattan nasan na duka wa iza taraktuhum tarakuka. Idan baka so mutane su retaliating din da yaran da baka so, kar kai faɗa musu abin da ransu zai ɓaci. Kai shiru da bakinka, kuffa alaika, za ka kiyaye harshenka. To gwamna, muna gode maka. Da haka waɗanda suke ganin cewa 'yan Gandujiya addini suke karewa, ƙarya suke, ba addini suke karewa ba. Suna kala Lawan Triumph ne ba don kuma saboda kusan shine DG campaign ɗinsu. Don gudunmawa da aiki da ya bayar a zaɓen Gawuna Garo, ko DG campaign da spokesperson na wannan aikin bai basu ba. Shi yasa har compensation ɗin suka yi da masallaci. Ku ga rashin mutuncin da aka yi malamin addini. Kaf Najeriya ba wanda ya karɓi Daura a lokacin a nan Alababa da Ganduje. To me za ku zo ku gaya mana yanzu?